Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin sabuwar tashar da muka buɗe ta domin ku, mai suna Abokin Hira TV. Tasha ce da muka samar da ita wacce za ta karkata wajen kawo muku labaran Hausa Novel. Tasha ce da muke so ta karkata 100% wajen kawo labaran Hausa Novel, labarai masu matuƙar burgewa da ɗaukan hankali, musamman ta fannin faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa, ban tausayi, ban ta'ajibi, da kuma ban haushi da ban tausayi da ma ban takaici. Labarai ne da za mu ringa zaƙulo su domin su zama izina ga waɗanda suka tsinci kansu a makamancin irin labarin. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kullum za mu ke kawo wannan labarai, wato misalin ƙarfe 8 na dare, sai dai ko an samu tangarɗa musamman na na'ura ko kuma tangarɗa na network, amma dai 8 shine zahirin lokacin da za mu ke kawo wannan labari a sabuwar tashar Abokin Hira TV. Da zaran ka shiga tashar ka riski wannan bidiyo, to ka san cewa ka shigo gidan da ya kamata ka shigo, sai ka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mu ke ankarar da kai da zaran mun ɗaura sabon novel. Yanzu dai za mu fara da novel ɗin da ake kira 'Yar Bariki Ce ko 'Yar Gala. Haƙiƙa wannan labari ba za ka yi da na sani ba, ko kuma ka ce kai asarar datarka, domin za ka nishaɗantu da wannan labari matuƙa. Ɗaya daga cikin abokiyar aikinmu wadda aka fi sani da Nabila Tudun Wada, ita ce wacce za ta jagoranci wajen kawo wannan littafi daga farkon shi har ƙarshen shi, wanda marubuciya Nabilansi Antin S&S ta wallafa. Da fatan za ku ba mu haɗin kai, za kuma ku shiga cikin wannan tasha gami da ƙoƙarin yaɗa wannan novels ɗin domin 'yan uwanku su samu shauƙi da nishaɗantuwa kamar yadda kuma za ku samu. Kar ku manta sunan tashar Abokin Hira TV, wanda zai ke kawo muku wannan labarai. Mun yi hakan ne kuma domin nishaɗantar da ku, ku masu sauraro.